هلال بدا للناظرين جماله، هلال ربيع فيه جاء محمد، تم لنا البشرى وعم نواله، لأفضل أرض حل أفضل مرسل بأفضل يوم فاستبان كماله، عليه صلاة الله ثم سلامه، متى لاها من فوق السماء هلاله. Shugabanninmu, manyan malamanmu, jagororinmu na wannan gari, da 'yan uwana ɗalibai muridai masoya manzon Allah, manyan mutane daga garin babban mutum a jihar mu ta Katsina, ina gaishe mu gaisuwar Islam, maza da mata. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Duk shekara farin cikinmu yana ƙaruwa, kuma alhamdulillah, idan da a ce tsawon shekaru barna ce ake take haɗa mutu, da ba ta yi wannan albarkar ba. Yanzu nan ana gabatar da Malam Muhammad Sani cewa malaminmu Shek Malam Ahmad Tijjani baya ta yi kyau ga su Malam Muhammad Sani. Ai ba su Malam Muhammad Sani ne babban abin da yake baya ba, alkairan da suka dasa da ba a baya suka yi kyau su ne mafi girman abin misali. Su Malam Muhammadu Sani ma akwai ranar da za a zo babu su, amma alkhairin kuma yana nan yana wanzuwa. Allah ya jaddada musu rahama. Akwai malamanmu da yawa wanda da idan an zo babban mutum, mafi aksari dattijan nan yawanci duk su ne a zaune. To haka ma rayuwar take, muna ji muna gani wa'yanda da su ne matasan, ko su Malam Maharaji sun zama su ne dattawa. Da su ne matasan masu hidima da kaiwa da kawowa, amma yanzu su ne dattawa. Kuma haka dattijantakar ana nan har tsuban zai zo. To shi da rayuwa da mutuwa ɗan waje ɗaya ne. Ai da babu kai aka yi ka, da babu kai wasu ne suka rayu a duniya. Waɗanda suka rayu akwai ɗaiɗaikunsu har yanzu ba mu gansu ba, amma muna mararansu, muna mu'amala da su. Yanzu nan dai an karanta mana yaban manzan Allah na Maulana Shehu Abdulrazak, ko Allah ya ƙara masa yadda. Yanzu matasan zamani, musamman matasa masu tasowa, in ana batun irin su Sheikh Abdulrazak, idan ana batun irin su Maulana Shehu Ibrahim, jiwa suke sun fi waɗanda suka rayu da su, ko sun fi waɗanda suka rayu da su sanin su waye wa'annan. Wani bai taɓa ganin shi Abdulrazak ɗin ba, bai taɓa haɗuwa da shi ba, amma in wani dattijan da ya rayu da shi yana magana kan sai ce baba ba har yanzu bai gane shehi ba. Shi da ya zo daga bayansa shi ne yake ganin ya san shehi sanin da baba bai san shi ba. Allah mai iko, lokacin da shehin ya rayu kai ba a haife ka ba, wataƙila wani ma ba a auri ma mahaifiyarsa ba, amma kuma yana faɗa wani dattijo cewa shehin nan da ya rayu, shehin nan da ya ba da gudunmawa, shehin nan da ya ci da shi, dattijon nan ya ci tare da shi, ya sha tare da shi, suka yi mu'amala tare, shi wannan wanda ya taso a bayan nasa ya fi wannan dattijan sanin wannan, saboda Qad mata aqwamun wa ma matat fada'iluhum wa yahya unasun wa hum bin nasi awatu. Wa'insu bayan Allah sun rasu sun tafi, amma har yanzu albarkarsu da baiwarsu da alkhairinsu bai mutu ba. Shi yasa sai ka yi tsammanin idan ana magana a kansu, kamar in ka je garinsu samun su za su. Wannan Bashir Abdulrazak muke magana, wanda wani ɗofanan haske ne daga Maulana Shekul Islam, Maulana Shekul Haji Ibrahim Yas, wani ɗofanan haske ne daga gare shi. To idan waɗanda suke almajiransa haka nan suka zama sabuhu ƙaumin kiyarun hum mulukun fil anami, in dai haka suka zama, to ina kuma ga shi ubangidan nasu? To wai ubangidan nan nasu da har su ɗin suka zama mulukun fil anami saboda irin suna da ubangida managarci, in dai haka al'amarin yake, to sai mu waiwaya mu ga shi kuma ubangidan da me yake takama. Sai mu ji ai shi ba shi da wata takama, ba shi da wani abin alfahari da yake ji da shi, yake ganin ya isa karansa ya kai tseko in ba manzon Allah ba. Tawalla rasulullahi amri falam yazal yusa'iduni dari fasirtu mumajjada, fasirtu mumajjada ko fawaqti wa sa'ati saraftu li zikrihi salatan wa mad'an minhu ko qad sirtu jailaba, qad sirtu jailaba. Menene jailaba? Na zamo ni wata daren 14 da na masalati, na ambace shi, na yabe shi, na ba da lokaci na don in ambaci manzan Allah, sai Allah ya maida ni ni ma in zama tamkar daren 14. Ba yadda za a yi, in dai duniya ana numfashi har alkiyama ta tashi, sai ka ji an faɗe ni Alhaji Ibrahim Yas. Hadamtu allazi qad assasuhu wa innani bi sirri al-muqaffa la yuhaddu bina'i. Ni na samu wa'yansu sun dasa na rusa, ni ko nawa albarkar manzon Allah har alkiyama ta tashi ba wanda ya sai rusa mun nawa. Za ka yi mamaki, kullum ina faɗi, idan mutane ana maganar bayan Allah da irin abin da suka yi, idan mutane suna yawan magana a kai, sai in ce to wai kai da kake zaginsa kake cewa bai isa ba, to kai ma ka zama shi, ka zama irinsa mana. Ba ma a duniya ba, a faɗe ka iya unguwarku, irin girmama wadda kake ga ana masa kai bata ma daɗi ba, to yanzu ba a duniya muke so amma ba, amma a garinku. Shi a nasu garin da ya taso da hidimarsa da ƙoƙarinsa, Shekul Islam yana ba da gudunmawa a mabambantan mukamai. Lokacin da ya yi da'awarsa, sai ya zama da 'yan uwa da wasu daga cikin jama'a suka ce ba su yadda ba, suka kore shi. Kullum wallahi ina maimaita wannan saraman wasu gawani ɗinnan da muke gani, ni cikin kasidun Shekul Islam ba wacce take ban mamaki irinta, saboda kasida ce da aka faɗe ta a wani yanayi. Kowa ya sani lokacin da Shehu Ibrahim ya rubuta ta, a tare da shi bai wuce mutum 40 ba, a tare da shi bai wuce mutum 40 ba. Yana baka labari ma, ai gashi nan dalilin mazzako jildi jiharan aka joni min makani duna zambin gaira anni hubbu taha fi janabi wa arani mazzaquni bi mawadil hunduyani wa arani lastu ulfa ulfa ta'iban maral awani. Wala khalifa, barkanku da zuwa, barkanku da zuwa. Allah ya ƙara lafiya, Allah ya ƙara lafiya, Allah ya ƙara lafiya. To alhamdulillah, wannan gabar ta yi daɗi ga masu abin masu zo kusa da madadinsu, in Allah ya da za mu kai gaci lafiya. Bawan Allah ne yake baka labari, ni na in mutum bai san Shehu Ibrahim ba a cikin lamarin san annabi, to ka ba shi sarin man wasu gawa ne, ka ce masa ya rubuta wannan Ba a lokacin a garinsu da iya jama'arsa ba tafi mutum 40 ba, ba tafi mutum 40 ba. An kore shi, ya shiga dokar dawa, ya bar gidansu, ya bar 'yan uwansa, ya bar garinsa, ya koma dokar dawa, daga duwatsu sai namun dawa. Amma a cikin almajiransa, maimakon ya zama tunaninsa ya zai nemi abincin da zai ci, ko tunaninsa ya zai nemi abin da zai sha, kai ko tunaninsa ma ya zai tsira da rayuwarsa a tsakankanin namun dawan da suke kewaye da shi, da shi da 'yan tsirarin almajiransa, sai muka ji yana tausaya wa waɗanda suka fidda shi, yana cewa sun kyakketa min rigata, sun fidda ni daga garina, ni ba ban ce musu komai ba, ce musu ne ni ba kowa gabana sai manzan Allah. Lokacin da aka fito da wata sabuwar da'awa, wata da'awa mai taken kowaye ɗin nan da aka yi ta yi kowaye, a matasa suka yi ta ihu tsakanin Kano da waɗansu garuruwa. Abin dariya shine na ce duk abin da za a faɗi in dai akan ban san wani ba ne sai manzan Allah, ban san da wani usulubi mutum zai faɗi abin da ya fi abin da Maulana Shekul Islam ya faɗa ba. Ban san da wani usulubi zai faɗa ba. Yana faɗi yana cewa ni fa da suka fidda ni ba fa ce musu komi ne a raina ba, kawai san manzan Allah ne a raina. To ko idan wannan dalilin ne, in wannan dalilin ne ya fidda ni, in dai san annabi ne yasa suka fiddo ni daga garinmu, suka ce ba zan zauna ba, suna ganin sun karar da da'awata, to ina musu wani albishir: lam yanalu ma aradu qad madaza wa kafani wa kafani ta'a kibban la ubali man kalani ko lastu adri man kalani. Ku gane ba, ya fita daga garinsu. Kar ku yi tsammanin a lokacin irin in ya zo Najeriya za a tare shi da jirgi, ba Najeriya ba, a cikin da mutum 40 da yake faɗa. Wannan da suka fidda ni ɗin, duk abin da suke nema na ganin cewa wai za su toshe ambatona ba za a faɗe ni ba, to har abada abin da suke nema ba za su samu ba. Ni kuma wannan ya riga ya wuce, ya ma ishe ni. Ku gane, kun gane ku abin da nake magana akai? Ba kowa ba, ba jama'ar tare da shi, ba almajiran a tare da shi, iya garin su ma 'yan tsirarin mutane ne. Amma cewa yake waɗanda suka fitar da shi ba za su samu abin da suke so ba, saboda ne wa makani wa makani fi zamani wa zamani fi makani. Shi fa zamanin nan nawa yana nan a wurina da Allah ya yanka mu, shi ma wurin nan nawa yana nan a cikin zamani na. Wannan babbar magana ce, wani ilmi ne wanda masana kimiyya ke tattaunawa a kansa, time and space, time and space, wanda falsafa ce babba, ba buƙatar ne magana a kanta. Mu kawai muna kallon janibin soyayya ɗin ne. To me yasa ba za a iya kifar da kai ba? Yace abin da yasa ni cewa na yi manzan Allah ya ishe ni abin ƙauna, da haka duk wanda ya ce baya tare da ni, to wallahi ban damu da shi ba. Tun da ku na ce manzan Allah, to na fi ƙarfin kowa. Idan kana tsammanin abin wasa ne, kawai ka tara jama'ar ka, kai ma ka faɗi irin wannan, ka ce kai ma kuma za ka zama haka, sai ka ga cewa kawai shiriri ta ne. Wato bayan Allah da suka kai irin wannan ƙololuwar ba da wara sasa suka kai ta ba, sun kai ta ne da himma, sun kai ta ne da izini da aka musu, da albishir da aka musu. Shi yasa yake faɗa, yake nuna wa duniya cewa lalle zai da'awarsa za ta isa duk inda ba a tsammani. Kuma yana maimaita wa duniya yana cewa wannan hasken na da'awarsa ta faida ta Tijjaniya, babu wani abin da zai jawo wa ta tare ta da ƙoƙarin dakatar da ita in ba ƙara yaɗa ta ba.
Kuma haka nan al'amarin ya kasance, hukuncin Allah ya gudana, da'awar Shekul Islam ta kai inda ta kai a duniya. To idan kuwa da'awar Shekul Islam ta kai inda ta kai a duniya, to wai Shekul Islam ɗin menene tunkawarsa? Bai da wani tunkawa in ba manzan Allah ba. To ko idan haka ne, idan tunkawarsa sayyiduna Rasulullahi, to shi ko sayyiduna Rasulullahi ya yake? Shi nasa lamarin ya yake? Mun kalli hawa almajiran Shekul Islam, ina maimaitawa, muna cewa abokansu ba su gane su ba, tun da dai yanzu za ka ga abin mamaki, ɗan Shehu Ibrahim zai zo cikin mutane zai yi wata magana. Ni na taɓa jin wannan, wani daga cikin muridai yake faɗa wata ƴar Shehu Ibrahim yana cewa ke ma ba ki san ba Shehu Ibrahim ɗin ba. Ina muku rantsuwa da Allah, shi ɗin da yake faɗa bai taɓa ganin Shehu Ibrahim ɗin ba, amma yana faɗa wa yadda ya haifa, ta san shi, ta san babanta ne, ya dafa ta, ya yi mata duk abin da zai mata, suka tattauna, suka keɓe da shi, yana ce mata ke da ki san waye baban naki ba. Akwai wani abu a cikin wannan ɗan uwa, ba komai ne yake janyo, ba wai ina faɗan cewa yin hakan yana nufin daidai ba ne, a'a, shi bawan Allah na gari ba wai da shaksiya ta jikinsa ake fahimtarsa ba, ba da gangan jiki ba ne, a'a, da ma'ana ake fahimtarsa. Ita kuma ma'ana baiwa ce wanda jiki yana iya mutuwa ya je ya huta, amma ita ba ta hutawa. Wata baiwar ba za a taɓa gane ta a haƙƙin bawan Allah ba sai in baya nan. Wa marratan ukra tarawna ajaba, ko Shekul Islam yana faɗa akwai lokacin da za ku ga abin ban al'ajabi. Yanzu muna ganin abin al'ajabi cewa za a yi gajifan Shekul Islam ya zo gari, ka ga da ƙyar ana kokowa da dai sauransu saboda gajikan Shekul Islam. Kaddar yanzu taron maulidinsa da ake, a ce za a ba shi dama wata rana daga barzak shi da kansa zai halarci wannan maulidin, wani gari ne zai iya ɗaukar wannan taron a duniya gaba ɗaya? Sai an shirya. Ba wai muna faɗa ba, muna kallon yanzu babu shi, kawai a 'ya'yansa ne da almajiransa ke zuwa inda ake ambatansa, amma kuma duniya tana rububinsu. To ina kuma ga shi mahaifin nasu? Me yasa duk nake yin wannan magana? Ina so nuna mana ne waɗanda suke rububin nan ba su ga wanda suke rububin ba. To shi wanda ake rububin nan menene tinkakonsa, menene abin da yake ji da shi? Bai da wani abu da yake tinkaho in ba manzon Allah ba. To kuwa idan haka ne, manzon nan ya isa, girmansa ya kai kololuwa. Allah ya taimaki liman, sannan ku da zuwa, sannan ku da zuwa. A girmansa ya kai kololuwa. Idan rayuwar bayan Allah ta zama muna ganin cewa ta fi ƙarfin a zahiri mu iya gane ta da gaggawa, waɗanda Maulanmu Sheikh Ahmad Tijani yana faɗa mana, yana cewa babu wani daga waliyan Allah da zai taka wani mukami na wilaya da zai kalli ƙura ta sahabban ma'aiki da aka samu da kurakurai. Misali, zaka ji an ce an samu wani sahabi ya yi zina, ko an yi kaza, ko an samu wani sahabi irin dai wa'annan hadisan ana faɗa. To irin wa'annan sahabban, Maulan mu Sheikh Ahmad Tijani yake cewa sun yi wata irin tafiya a hadara ta Allah da manzan Allah, wanda duk wani waliyi, duk ibadar da zai da zai karar da rayuwarsa, duk numfashinsa ibada ce, to bai isa ya kalli ƙurar waɗannan sahabban ba, don sun masa nisan da har abada ba zai same su ba. Duk wulayarsa, duk wulayarsa ba zai iya samun su ba. To idan maganar waliyai ta take, ba za su iya samun sahabbai ba, ko waliyai ba za su iya samun sahabbai ba a wajen matsayi a wajen Allah, a wajen matsayi a wajen manzan Allah. To su kuma sahabbai Suna nanata mana sun rayu da Sayyidina Rasulullahi, ba su gama gane ya manzon Allah ba. Wannan ta sa za mu gane ashe idan ana magana akan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, to abu ne da ya girma hankalin ɗan adam. Duk wannan abin da muke yanzu, shekara da shekaru ana maulidi, amma duk shekara idan aka zo zama, idan ana magana akan ma'aiki, wanda ya magana nan ba akan ma'aiki jiya shine zai dawo mai tare, amma tsawon shekarun nan har yanzu bai gama karanta abin da ya gano akan manzon Allah ba. Kuma haka nan zai rayuwa ya kare, haka mutanen zamanin za su yi rayuwa su kare, wani karnin za su zo, abin da za su faɗa ba a faɗa ba, da ba a faɗa ba, ba a gano ba, ba a gane ba. Wani zai zo Allah ya kimsa masa ya gane a cikin lamarin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ko ba a gajiyawa, ba a gajiyawa. Shi yasa al-Imam Busiri ya ce za mu ta karanta mu'jizozinsa. Wannan da zai karanta mu'jizar Annabi, idan ya yi mata wata fassara, sai ka ji abin da ya gano a mu'jizar da wani bai gano ba. Ya ce to haka nan za a yi ta yi, amma ya ce wallahi misali, don dukan nan za a yi karatu akan matsayin Annabi, an fi komawa cikin mu'jizozi. Sai ce launa sabat qadrahu ayatuhu izaman aha yasmuhu hina yud'a darisar rimami lam yamtahinna bima ta'ayal uqul bihi hirsan alaina falam nartab wa lam nahim. Duk wannan mu'jizozin da muke ji da duk karatun da malamai suke ta yi akan mu'jizozi, ɗaya daga cikin magabata, al-Imam al-Sheikh Al-Fazazi, ya ce adadna lahu dunal wara alfa ayatin, man ƙididdiga mu'jiza a gare shi ta kai 1000. Al-Imam Yusuf Nabahani ya ce shi ya samu ta kai 3000. Maulana Shekul Islam Alhaji Ibrahim Yas shi kuma da ya zo sai ce wasu na maganar 1000, wasu na maganar 3000, cewa an samu mu'jizar Annabi 1000, wani ya ce an samu 3000. Ya ce wa ta'dadu ayin Mustafa laysa nafi'an fa laysa ushayra yushru ma fi sa'ifi. Ya ce har kididdiga mu'jizar Annabi wani abu ne da ba zai kare ba, ba shi da wani amfani ka zauna kana ƙididdiga abin da ba zai kare ba, dan abin da ma fa aka rubuta a cikin littafi bai wuce 10% a cikin 100% ba. 1 bisa 10 ne aka sa a cikin littafi. Ku ta lissafawa, kashi 90 yana nan ba a rubuta ba, kashi 90 yana nan ba a rubuta ba. To kashi 10 na littafi, kashi 90 ya girmi littafi. An fahimce ni? 10 na littafi, kashi 90 na littafi, ya girmi littafi. Shi kuma Imamu Musulmi sai ce to da 10 da kashi 90 ɗin, in dai mu'jizar Annabi ce, to bata kai kadarin Annabin ba. Da a ce fa mu'jizar ta kai kadarin, to ai duk inda wani kashi ya diddige ana kama sunan manzon Allah, kashin zai tashi ya rayu. Da haka mu'jizar ba ta kai matsayin ba. Idan kana karanta mu'jiza, kawai ka karanta wani abu da za ka iya fahimtar wani ilimi a cikinsa, amma kar kana ji a ranka cewa mu'jizar Annabi da ake karanta ma ai ga iyakar manzon Allah ɗin. Ba a ce ma komi ba. Kuma mu'jizar da ka gani 10 ne cikin 100, akwai 90 da ba a sa ba. Su kuma wannan 90 ɗin abin da hankali zai ɗauka ne kaɗai, dan lam yamtahinna bima ta'yal uqul biki. Manzon Allah bai jarraba mu da abin da hankali ba zai iya ɗauka ba, dan fa ba wani abu ba ne wannan, dan kwaɗayin rahama ne. Da a ce ya jarraba mu da abin da hankali ba zai ɗauka ba, to ai da mun shiga ta ba kan manzon Allah, da wasu sai su ruɗe suna cewa manzon Allah ma shi Allah ne da baki ɗaya. Da haka duk abin da ya yi, an yi control ɗin su mu'jizozin ne gwargwadon yadda hankalinmu zai iya ɗauka, tare da su kansu sun roɗa mana hankali, hankalin namu ya kasa ɗauka. Shi yasa ɗan uwa, wajibi ne mu ba da lokacinmu mu zauna mu bita Ta matsayi da girma na wannan annabin gwargwadon abin da hankalinmu zai iya ɗauka. Muna maimaitawa ko muna ƙara maimaitawa, wannan duk shekara ya zame mana tamkar a tilawar da ba ma gajiya da maimaita ta, cewar jawabi akan al'umma ta fahimci ma'aiki, ta rayu da sansa, ta mutu da sansa, da girmama shi. Mu muna kallonsa a matsayin mafi girman guzuri da babu wani guzuri sama da shi. Abin da ya sa gabanmu sun zama gajiyayyu, gabanmu sun zama malalata wajen ba da haƙƙin ibadar da aka ɗora mana. Duk abin da muka ɗauka na ibada tarin kurakurai ne a ciki. To ya kamata mu tare zuwa ga ramar Allah, wanda gwargwadon yadda ka kusance shi, gwargwadon tarin zunubinka, gwargwadon tarin zunubinka, gwargwadon yadda rahamar manzon Allah za ta tinkare ka. La'alla rahmata rabbi hina sima ta'ti ala hasabil isyan fil qasam. Gwargwadon girman zunubinka, gwargwadon yadda rahamar Allah za ta same ka. Shi ko ma'aikin Allah ya faɗa, ya ce ko ka yi aikin ma aikin ba zai kai ka ba. Wannan hadisi ne mai inganci. Wannan hadisin wato wata magarya tukewa ce, ba hadisi ne da za mu iya fahimtarsa da wasa ba, cewa babu wani ɗaya a cikin da aikinsa zai kai shi gidan aljanna. Sahabi ya ce, ko kai ya manzan Allah, ko kai naka zai kai ka ba? Yawa daga masu fassara na cewa wannan sahabin da ya faɗi wannan maganar, ai abin da ya faɗa kamar bai girmama ladabi ga annabi ba, ko ana yawan faɗan wannan, har wasu na cewa balaraban ƙauye ne. To ni tambayar da nake, shi balaraban birni in annabi ya faɗi wannan, shi kuma me zai ci? Kai a iya naka tunanin, in ma'aiki ya ce maka ba wanda aikinsa zai kai shi gidan aljanna, aikin wa za ka tuno a cikin halitta gaba ɗaya? Waye ya yi aiki ya bauta wa Allah sama da manzan Allah? In za a yi gwajin aiki, da nawa ya kamata a gwada? Ai idan ya ce, da ya ce babu wani wanda aikinsa zai kai shi, in aka ce ko Abubakar, to ai Abubakar akwai mai gida a gabansa, ko mala'iku, ai mala'iku ma akwai mai gida a gabansu. Haka ne? To ku tun da haka ne, to shi mai gidan nasa ba zai kai shi ba? Sai ma'aikin Allah ce, eh, ni ma ɗin aiki na ba zai kai ni ba. Wannan ko wata ma'arifa ce mai faɗin gaske, ma'arifa ce mai girman gaske, wata ma'arifa ce da ta kai ga ko da ka yi aikin ka kalli cewa kwata-kwata ba inda zai kai ka, kuma sai ka yi ɗin. An fahimce ni? Sai ka yi ɗin aikin, sai ka aikata shi, sallar sai ka yi, azumin sai ka yi, zakar sai ka yi, amma ba za ta kai ka ko ina ba. Menene zai kai ka inda zai kai ka? Rahamar Allah. To menene rahamar Allah? Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, sallallahu alaihi wa sallam. Kai ma aikin ka ba zai kai ka ba ya Rasulullah? Sai ce sai dai Allah lulluɓe da rahamarsa. To da ya rahamar Allah? Shi da kan zai faɗa ya ce ana rahmatul muhdatu. Idan kuna jin labarin rahamar Allah da ya ba da kyautar ta, ba wani abu ba ne, ni ne. Ni ne rahamar Allah da aka ba da kyautarta. To su aka ba wa kyauta? Mu aka bawa. To Allah mun gode. Allah mun gode da ka ba mu wannan rahamar sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. To mu da aka ba mu abu, an sa abu a cikin envelope an rufe, ko in za a baka gift, akan sa ta a wani abin da za a yi wrapping nata, ko a sa ta a kwali a rufe ta a lulluɓe ta. Kai kuma idan kana so ka gane girman kyauta, sai ka yi ne, sai ka fara ta, ka fara kallon me aka ajiye a ciki. To in ba mu zauna mun yi irin wannan zaman ba, ta ma mu san manzon Allah? Ta yaya za mu san shi? Shi ne abinsu, amma masu san suna da yawa.
Maganar al-Imam Al-Hasan Al-Basri, magana akan kashiba, wannan maganar da yawa na wuce ta, sai a ce ai Imam Al-Hasan Al-Basri lokacin da aka ce kututtire ya yi kuka, Imam Al-Hasan Al-Basri ya yi wata magana, ya ce hazihi kashbatu, wannan fa itace ne, itace ne, ba shi da kai, ba shi da jijiya, ba shi da reshi, ice ne haka kawai, bai da rai, an sare kansa, an sare jijiyarsa. Masana kimiyya ba za su taɓa ganewa wannan karatun ba. Kimiyya ba za ta gane wannan karatun ba. Ita kimiyya ta san ana yin amo ne ko in aka samar da abin da zai samar da amo. In ka ji magana to an samu maƙogaro, an samu harshe da huhun da zai turo iskar da za ta taimaka wajen fidda harufa. Ga abin da na ɗaya bai da rai, in ma yana da ran ba shi da baki, ko idan yana da ran ai ba shi da baki, amma fa da abu mai motsi da marar motsi dukkansu sai da suka nuna tsantsan shauƙinsu da soyayyarsu ga manzon Allah. Mai motsi da marar motsi. Ya faɗa a cikin ruwayar Muslim, yana cewa kuntu a'rifu ko ku a'rifu shajara wa hajara bi Makkata kana yusallimu alayya qabla an ub'asa wa ana a'rifu al'ana, ko ku a'rifu al'ana. Na san wa'yansu bishiya a garin Makka, na san wa'yansu duwatsu a garin Makka. Duk ranar da zan wuce ta kusa da su tun kafin mala'ika Jibril ya zo, in dai zan wuce ta jikin wannan bishiyar sai ta ce min assalamu alaika ya Rasulullah. Wato kullum ina so in yi wani karatu akan yadda ma'aikin Allah yake iya kimshewa ilimin muka, ya san su, amma zai rayu da waɗanda suka jahilci wannan ilimin, kuma ya iya control ɗin mayin ɗinsa a cikin waɗanda suka jahilci wannan ilimin ba tare da an gane komai ba. Kun san abin mamaki? Shi ya ce a yanzu lokacin da yake faɗan wannan hadisin, in ya koma garin Makka ya san bishiyar da take gaida tana ce masa assalamu alaika ya Rasulallah, ya san dutsen da yake gaida shi yana ce masa assalamu alaika ya Rasulallah. Amma kuma shi ne ranar da mala'ika Jibrilu ya zo masa, kuma sai gashi ya zo wajen Nana Khadija yana mutirkata yana cewa ni ba ban gane abin da ya faru ba. Kun fahimce ni da kyau? Shi ne aka ɗauke shi aka tafi da shi wajen Waraqatu bin Nawfal, ko har sai da Warqa ya riƙe ce masa mala'ika ne ba kai ba annabi ne. A karatun tarihi da ake mana cewa ake lokacin ya gane, wallahi ba lokacin ya gane ba, a bishiya ma ta gane, dutse ma ya gane, kuma shi a ce bai gane ba, wallahi ya gane. Kawai tarbiyyar hankulan al'umma ake yi, tarbiyyar hankali ne. A kana tsammanin kawai zai dawo ya shigo gida ce na Khadija ke mun shafi da ba Allah ya aiko ni, kawai haka zai ce? A'a, sai ya samu wasila. Ai shi ne babban malami ƙwararre da ya fi kowa iya karantarwa. Akwai sako a cikin nan. Da haka da ya zo mata yana makarkita, a sai ta fara karanta masa, kai ne mai kaza, a to mu je wajen wani. Sai wannan dattijo ya ce mata, a ai abu kaza ne, to haka ne dama. Kai ita ma na Khadija ba haka ba ne, ita ma ba haka ba ne. Me yasa nace ba haka ba ne? Ita ma kanta na Khadija an ilmantar da ita ne ta isa zuwa ga wani mukami, amma dama da irin nata mukamin ta shigo gidan manzon Allah. Akwai karatun da ba za mu isa zuwa gare shi ba, amma akwai wanda za mu isa zuwa gare shi. Da mala'ikan ya shigo ko ya ce mata ga mala'ikan nan mai tai, sai ta cire ɗan kwalanta. Kana ganin sa? Sai ya ce ba na ganin sa. Sai ta mai ɗan kwali. Kana ganin Ganinsa? Sai ce eh, yanzu kam ina ganinsa. To waye ne ya ilmantar da ita in an cire ɗan kwali cewa mala'ika baya zuwa wajen, sai shaidani ne ke zama a wajen? Waye ya ba ta labari cewa idan aka mai da ɗan kwali mala'ika yana zama a wajen? Waye koya mata wannan karatun? Wannan yake nuna cewa a cikin sirarsa sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, idan ana karantawa akwai abin da yake da buƙatar ta'ammuli da nutsuwa da ladabi. Kullum ina maimaita wa ƴan uwa, duk abin da ka gane a sirar manzon Allah, da yawa rashin tunaninmu shine in na ɗan gano wani abu sai in zo in samu mutane, sai in ta buga ƙafa, ai ta rikici da ni, in ce ai iyakar karatun kenan. Kai ne iyakar ka kenan, amma karatun bai da iyaka wallahi. Kai ne ka iso taka iyaka, amma in za a yi maganar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, to karatun bai da iyaka. To shi yasa sai ka ga bishiya ta san shi, ta gaida shi, itace ya yi kuka, ko har dabbobin da ake cewa sun kawo ƙara wajen manzon Allah. Ya kai dabba ta san annabi ko? Hadisin Jabir bin Abdullahi al-Ansari ko Abdullahi ibn Ja'far, tare suke da ma'aiki a ruwayan Tirmidhi, suna tafiya kawai sai ma'aiki ji kuka a cikin wata garka, sai ya shiga, sai ga rigima ake tsakanin raƙumi da mai raƙuma. Raƙumi ya taso mai shi yana nema ya hallaka shi, sai ga manzon Allah shi. La ilaha illallah. Raƙumi ya ga manzon Allah, kawai sai ya nufo inda sayyidina Rasulullah yake. Abdullahi ibn Ja'far ya ce fa baka, kawai sai fashe da kuka, wa zarafat aidahu, idanunsa take kwararar da hawaye, yayi kuka gaban ma'aiki. Sai ma'aiki waiwayo wajen mai raƙumi yana faɗa, yana cewa wai ku me kuke tsammani ne ga irin abin da Allah ya ɗora muku akan wannan dabbobin? Wani irin zalunci ne ka ɗaure wannan dabba lokaci kaza da kaza, ba ciyarwa ba shayarwa sai azabtarwa. Shi fa raƙumi ya san rahmatan lil alamin ya zo, dan haka yana ganin manzon Allah sai ya rusuna, me ya fara? Kuka ya fara, har hawayensa ya bayyana. Kuma manzon Allah ya yi sasanto tsakaninsa da shi da mai raƙuma, kuma raƙumi ya ci gaba da girmama shi ma abocin wannan raƙumi ɗin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To da haka ɗan uwa, hanin na halittu, hanin na dabbobi, hanin na duwar wasu, wanda an sha faɗa ba ɗaya ba ba biyu ba, dutsen Uhud ya yi rawa saboda ma'aikin Allah yana kansa, da dai sauran irin abubuwan da aka ruwaito, duwar watsu sanyi. Duka wannan ishara ce mai girma da take nuna mana cewa al-Imam Hassan al-Basri ya fassara mana, ya ce idan dai kashba itace zai yi bege, ya yi kuka, ya yi kururuwa, ba shi da baki, amma sai da kowa ya ji kukansa, ya ji ƙaransa. Yan uwa, akwai ilimi a nan. Idan da gaske muke son ma'aiki, wallahi sansa ya isar mana komi. Abin da ba zai taɓa yiwuwa ba, Allah zai iya wanzar da wannan abin da faru in dai san annabin ya kai. Ba wanda zai gane wannan sai ɗan makarantar soyayya. Ya za a ce abin da ba shi da baki ya yi baki? Da ba cewa muke mu'jizar ma'aiki ba? To yanzu wannan abin da ya faru, ba fa ma'aiki ne ya taɓa itacen nan ya ce masa i kaza ba. Kun fahimce ni? Ba ma'aiki ne ya sa shi ba, shi dai kawai ma'aiki na zama a kansa. Dalilin zamansa a kansa, kututture yana jin daɗi, sai ga shi yau za a raba shi da ma'aiki, kuma ba yadda za a yi ya isar da saƙonsa zuwa ga ma'aiki sai ya yi kuka, shi kuma ba shi da baki. Kun fahimce ni? Sai Allah ta'ala ya ara masa bakin, sai Allah ya gudanar da sauti a jikinsa, Babu harshe, ba maƙogaro, ba huhu, babu duk wata wasila da ake amfani da ita a yi magana, babu ita a jikinsa. Allah ya ba shi dama ya isar da saƙo ta cikin wannan jikin nasa da ba shi da baki ɗin ya isa. Ashe idan har kashiba har itace zai iya isar da saƙo saboda sansa ga manzan Allah, idan muka samu managarciyar ƙaunar manzan Allah, Allah ta'ala zai isar mana dukkan wata buƙata ta mu. Al-Imam Hassan al-Basri ya ce to wannan fa itace ne yana nuna begensa ga annabi. To wai ina ga mu kuma mutane masu rai, shi bai da baki, mu Allah ya ba mu baki, ba shi da rai, mu Allah ya ba mu rai, baya iya motsi, mu Allah ya ba mu damar motsi, ba shi da damar da zai tashi ya faɗi buƙatarsa, mu Allah ya ba mu damar da za mu faɗi buƙatar mu, ba shi da ido, muna da ido, ba shi da hannu, muna da hannu. Duk abin da Allah zai ba mu dan isar da ƙaunar mu ga manzon Allah, Allah ya ba mu. To wai mu ina muke ga wannan itacen? Yace wallahi mu ne ya fi cancanta mu yi kuka, mu yi bege, mu nuna ƙaunar mu ga ma'aiki. Wanda ya nuna ƙaunarsa ga manzon Allah, dan a fassara mana ma'anar hadisin almar'u ma man ahabba, itacen nan ai shi ba sallah yake ba ko ba ibada yake ba, amma da ya zamo yana son annabi sai ma ke tabbatar mana ma'anar hadisin almar'u ma man ahabba, sai ce a ɗauke shi a tona rami a binne shi, wannan itacen ya zama bishiyar itacensa ta dabino, ɗaya daga cikin bishiyoyinsa na dabino a gidan aljanna. Me yasa? Saboda yana son ma'aiki. To idan kana son annabi, menene sakamakonka? Almaru. Kullum idan muka yi maganar soyayya sai a ce a to me yasa? Ai soyayya tana cikin biyayya. To shi ba itace ne, shi ba sallah yake ba, mu muna sallah. Shi ba azumi yake ba, mu muna azumi. Kai shi bai da rai ba, amma sonsa ga annabi ya ɗauke shi ya kai shi gidan aljannar manzon Allah. To ina kuma gani a matsayin mu na ɗan adam, muna jin daɗi idan ana faɗan annabin nan, muna jin zafi in an taɓa mana annabin nan, muna jin daɗi. Za ka ga hatta wanda zai zo ya baka labarin manzon Allah, in ka gan shi ma daɗi kake ji. Ba ma komai zai baka ba, kuma annabi zai faɗa. Idan yana faɗan annabi kana jin daɗi. In ka garin babban mutum, duk daren da za a yi, in dai za mu zo mu wuce ko za mu lulluɓe kanmu mun fito daga wani waje, to Allah da sai wani ya gane mu. Ba 'yan kasuwa ba ne, nan boda ce ko ba 'yan kasuwa ba ne, ballantana ce muna kawo wasu hajoji muna karyawa ana cinikayya, ba wani abin da muke kawowa. Ko satin nan na zo wucewa, ina cikin motar da ban saba wucewa da ita ba a garin nan, ba wanda ya santa, amma ina wucewa kaina a sunkuye, sai kawai na ji wani na Allah ƙara kusanci, Allah kiyaye hanya. Ina ƙara shan kuna san da Allah, Allah ya ƙara kusanci, Allah ya kiyaye hanya. Nace babu wani ba sata da za mu yi a garin nan ba su gane mu ba, suna ƙaunar mu, muna ƙaunar su, saboda mun haɗu a cikin ƙaunar manzon Allah. Da haka ɗan uwa, ƙaunar Annabi sallallahu alaihi wasallama jari ce. Shehu Ibrahim ya ce jari ce, ita ne ita ce jari na, kuma ita ce uwar kuɗi na, a cikinta nake kasuwanci. In kun ji na samu wata riba, dama ƙaunar Annabi ce, ita ce jari, ita ce uwar kuɗin, ita ake juyawa kuma ita ce riba. Allah ya ƙara mana ƙaunarsa. Kullum a gaɓar mu ta biyu muka yi magana akan abin da za mu yi ta'ammuli a cikin sirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To lalle a bana na zaɓa mana ya zama haɗin kan al'umma da tasirinsa a cikin ginuwar ita al'umma ɗin. Mu yi nazari daga rayuwar manzon Allah. Ɗan uwa, halin da muke ciki a yanzu, ba abin da yake janyo mana matsala ta taɓarɓarewar tarbiyya, ta taɓarɓarewar a zaman lafiya da rashin samun tsaro Lalacewar tattalin arziki, duka abin da yake haifar mana da wannan rashin haɗin kanmu. Idan al'umma ba ta haɗu ba, to ba za a gyara tattalin arziki ba. Yanzu dai ƙasa kamar Najeriya, wanda Allah ya hore mana arzikin duk wani abin da ake iya ci ko ake sha, Allah ya ba mu inda za mu dasa ya fito, kuma har yanzu dazuzzukan ba mu gama isa ga nome su baki ɗaya ba. Muna da manya-manyan wurare da ba mu iya nomawa ba, ballantana mu iya amfana da su duka. Amma mafi girman abin da ɗan Najeriya yake kuka a kansa abinci ne. Ko da ke ku mutanen babban mutum ba ku san ana matsalar abinci a Najeriya ba. Babu alamar ta tattare da ku. To wannan matsalar ɗan uwa, ma'aikin Allah yana da hanyoyin warwarewa matsaloli, amma ni a iya karatun da na yi wasirar ma'aiki, babban makamin ma'aiki da yake maganin matsaloli da shi shine haɗuwar al'umma. Haɗuwar al'umma. Idan jama'a ba ta haɗu ba, to ba za ka iya warwarewa matsala ba. Ko ran nan na faɗa, da manzon Allah ya zo garin Madina, ya tadda mutanen Madina ga matsala ta kasuwanci da take hannun Yahudawa. A ƙanƙanin lokaci manzon Allah ya ƙirƙiri tasa kasuwa, kuma ya zo mata da tsarurruka wanda na sha faɗa cewa manzon Allah ya ƙirƙiri kasuwa da kalma guda uku. Kalma uku ba, amma wannan kasuwar a ƙasa da shekara ɗaya sai da ta ƙwace dukkan wani tsari na gudanarwa da kasuwanci a garin Madina. Hazihi suqukum fala yuntaqasanna wala yadribanna alaiha al-kharaj. Ga kasuwar, kar a tauye ta da abinci, kar a sa mata haraji, kar a sa mata haraji. Wato kullum sai an yi tunani ake fita a matsala. Ƙur'ani ya zo mana domin mu yi tadabburin ayoyinsa. Wannan wasila ce da manzon Allah ya ba a garin Madina. A ƙanƙanin lokaci ya ƙwace tsarin kasuwanci daga ga hannun Yahudawa suka dawo, ya dawo hannunsa. Mun yi tsammanin idan aka ba mu kissoshin annabawa ko Ƙur'ani ba mu wani labari, kawai ya ba mu labari ne don mu ji. Yanzu idan ana karanta Suratu Yusuf, musamman matasa idan suka gana tarihin Annabi Yusuf, babban abin da yake jan hankalinsu janibin soyayyar na ko matar wani sarki tana son wani kyakkyawa. Ina ga shi ne abin da ya fi jan hankali gaba ɗaya. Ɗan gwagwarmaya su kuma abin da yake jan hankalinsu zaluncin a menene, zaluncin ɗan uwa akan wani hero ko wanda an duk abin da za a masa na kawowa ƙarshensa, amma ya zama jarumin da sai da ya kai labari. Ɗan gwagwarmaya abin da suke kallo ke haka dai, kowa da irin abin da yake kallo. Amma babban saƙon da yake cikin Suratu Yusuf ina isar da shi ga ɗan uwanmu manoma. Noma da muke yi, Suratu Yusuf ta ba mu hanyar da ake fita daga cikin matsala ta tattalin arziki. Don mafi girman saƙonta ɗaya daga ciki shine gyara yaƙar azma iktisadiyya. Idan akwai economic crisis a wani wuri, to in aka yi applying ɗin irin abin da yake cikin Suratu Yusuf, insha Allah za a fita lafiya. Irin abin da ake predicting, a yi hasashen cewa wani abu zai samu al'umma, shi ne mafarkin sarki. Sarki ya yi mafarki cewa ga waɗansu ramammun shanu guda bakwai suna cinyewa waɗansu ƙosassu, ga waɗansu yamusassun Zangarniya busassu, ga waɗansu kuma kore ɗanye. Ku ba ni amsa yadda wannan mafarkin nawa me yake nufi. Ashe idan akwai matsala, al'umma ce take haɗuwa don a samu mai a samu mafita. Shin mu ma a garinmu muna zama don mu yi tunanin yadda za mu fita daga cikin matsala ta tattalin arziki? Wani zai ce ai ba zai yi ba. Akwai abin da zai iya yiwa a matakin gari, akwai abin da zai yi. Ƙarshe ƙarshe ana fita daga matsala ne idan aka samu wani expert ƙwararre ya ba da shawarwari tun kafin a shiga cikin matsala, kuma aka yi aiki da shawararsa. Ba sai an shiga cikin matsala ake nema bakin zaranta ba. Ba ina so in kare wani mutum ba ne. Matsalolinmu irin na Najeriya shekaru da yawa, mai martaba Sarkin Kano, Allah ya ƙara masa lafiya, ya yi shekaru, Sarki Muhammadu Sanusi nake nufi, ya yi shekaru yana magana. Ni a gabana ya taɓa faɗan wata magana wanda yana isarwa, yana cewa ga malamai da suke wajen, ku je ku faɗa mabiyan ku gaskiya, a yi kaza, a yi kaza. Idan aka kai halin da ake ciki a wannan lokacin, na nan gaba da za a shiga wallahi ya fi na wannan lokacin. Ita al'umma ba ta fita a cikin matsala sai an samu ƙwararre ya ba ta shawara kuma ta bi shawara. Wannan shine abin da sarki ya yi a Masar. Fadawansa ya zama gaba ɗaya ba ƙwararru ba ne, ministocinsa ba ƙwararru ba ne, ba san yadda za a fita a matsalar ba. Wani ne a waje zai ba da shawara. Mu a ƙasar nan za a samu matsala a wata jiha, kuma shi wani ba ƙwararru ba ne, wani a wajen da'irar jam'iyya shi ne masanin da zai iya ba da shawarar yadda za a fita a matsala, sai a ce ai baya cikin majalisar zartarwa, ba za a ɗauki shawararsa ba. Kuskure ne wannan. Sai fadawan sarki suka kasa ba da shawara, suka ce kawai wannan mafarki ne, wani abu ne wanda shirme ne, kamar shi kawai mai martaba. Shi ne abin da ke faruwa. Ga matsala sai a ce kawai wannan shirman banza ne, kuma ta kawai. Har sai da ɗaya daga ciki, bana ba wasu nake ne kissar Annabi Yusuf ba, ɗaya daga cikin fadawa isa ga Annabi Yusuf sai ce ai na san ma'anar wannan magana ta ku. Ai shekaru ne za a yi guda 7 na yalwar arziki, su ne a farko, sannan kuma akwai fari shekaru guda 7. Aka faɗa wa sarki, sarki ce a kawo shi ko? Da sarki ce a kawo shi, me aka yi? Cewa idan kuna so a samu fita a cikin wannan matsala, to ku maida ni, ni ne wanda zan kula da taska ta ƙasar nan gabaki ɗaya, ni ne minista na tattalin arziki, sannan kuma ni ne kamar gwamna na CBN, ni ne mai taskancewa abin da za a samu ɗin gaba ɗaya, kuma ni ne zan tsara yadda za a yi amfani da shi. Qala ja'alni ala khaza'inil ardi inni hafizun alim. Taskokin ƙasar za ku bani, sai in tsara muku yadda za a yi. To tsara. Wannan shine saƙon da nake faɗa wa manoma ɗin. Tsara yadda za a yi ta fuskar jama'a ta haɗu. Idan kuka zo za mu noma abin da muka samu. Idan ana da barazanar abinci, ba a nomewa amfanin gona sannan a ɗauke shi gaba ɗaya a kai shi kasuwa. Kuskure ne wannan. Halin da muke ciki a yanzu, idan ka noma kar ka ɗauka ka kai kasuwa, ɗauki wani percentage na abincinka. Wannan duk manomi wallahi ya sa wannan a ransa. Da wannan kadai za mu iya ceton ƙasar nan daga halin da take ciki. Kar ka ce ai kawai zan je sai da amfanin bana, ya kamata in ƙara amarya. Ba batun ƙarin amarya ba ne a yanzu wallahi, batu ne na taskancewa mu samu financial discipline. Idan ka ɗauka percentage na amfanin ka je ka siyar, percentage na ɗan bukatun ka je ka siyar, saura a ajiye a ga mai ƙasar mai hali zai yi nan gaba. Kar ka ce yanzu kaka ce, masara ta sauko, hatsi ya sauko, shikenan alhamdulillah mun fita matsala. Wallahi za a koma idan an siyar gabaki ɗaya. Masu sayewa suna nan, za su taskance kuma sai yadda suka yanka muku price. Ku Taskance amfanin ku, kar ku siyar da shi. Annabi Yusuf sai gashi ya zo ya ba da strategy wanda ni ban san masanin tattalin arziki sama da bawan Allah nan ba. Abincin da za a ci na shekara 14, lissafin za a shekara 7 ana samun amfani mai kyau. To wannan na shekara 7 ɗin na amfanin da aka samu bana, za a tsaya, za a taskance shi, za a sarrafa yadda za a na kashe shi ana amfani da shi ta yadda duk ɗan ƙasa zai ƙoshi, dabbobin ƙasa za su ƙoshi, kowa sai ya ƙoshi da ingantaccen lissafi. Idan an shigo shekara 7 ɗin fari, za a ci wannan abincin ba tare da kowa ya ji yunwa ba. Kai, sai abincin ya yi yawan da sai ta kai ga ba 'yan ƙasar ba, har ƙasashen da suke makwabtaka da ƙasar, sai ta kai ga ana exporting abincin. Ƙasar za ta wadatu da abincin da ba za ta yi importing komi ba, ba za ta shigo da komi ba, kuma sai ta kai ga ta ciyar da ƙasashen da suke wajen ƙasa. Wannan ba shine sababin da yasa 'yan uwan Annabi Yusuf suka shigo cikin ƙasar Misra don su siya abinci daga ƙasar waje. Kuma kowace ƙasa an ware mata gwargwadon abin da za a bata don kar abincin wannan ƙasar ya ƙare, su ma kuma 'yan wancan ƙasar ya ishe su. Wannan shine dalilin haɗuwarsa da 'yan uwansa. Wannan shine dalilin haɗuwarsa da 'yan ƙasarsa a cikin tsarin. Ai mun ji ko fazaruhu fi sumbulihi illa qalilan mimma ta'kulun. Ku bar shi a cikin zangarniyarsa. Allah ya ji kan iyayenmu da kakanninmu. Kusan kowane gida, ban san babban mutum ba, amma da kusan kowane gida, kowace unguwa akwai rumbu ko? Fazaruhu fi sumbulihi, dami dami zaka ji an kawo, sai ɗan lokacin buƙata sai a fito da dami ɗaya, biyu, uku, a kai masussuka, a yi sussuka. Yanzu daga zarar watan Disamba ya wuce, ka daina ganin masu sussuka. An gama sussukewa da an kai kasuwa, kowa ya siyar, ya ƙara amarya. A gyara taskancewa ake. Ba zan iya ba, tafsirin Suratu Yusuf nake so ne ba, kawai ishara nake yi. Karatun Suratu Yusuf dan a cikin Alƙur'anin wa yake? A cikin Attaura aka ciro? Ba a cikin Alƙur'anin manzon Allah aka ciro ba? Me yasa aka kawo masa shi? Inna fi qasasihim la'ibratun li ulil albab. Ana so mu ɗauki fikihu ne na wannan sira ɗin. Sai gashi an cire abincin shekara 14 ya wadaci 'yan ƙasa. A cikin lissafin abincin sai da aka yi ƙididdiga ta 'yan ƙasa mutum nawa ne, gwargwadon abinci tan nawa ake buƙata idan za a ci abincin shekara. To ya ya kamata a yi noma? Ya za a yi noman kowace shekara ya iya samar da akalla abincin shekara 3? Idan aka yi, sai a ci na wannan shekarar. To amma yasa za a samar da na shekara 3? Ai za a haifi wa'yansu 'ya'yan, saboda 'ya'yan da yaron ɗan shekara 1 yanzu, nan da shekara 2 ya fara cin abinci. To da lissafin abincinsa, sai da Annabi Yusuf ya lissafe abincin 'yan ƙasa gaba ɗaya, da adadin da lissafin yadda adadin 'yan ƙasa zai na ƙaruwa. Sannan a cikin abincin a tsare da za a fi na dabbobi. Ai barinsa a cikin sumbul nasa, bayan taskance shi, akwai kuma samar da dusarsa. Ya za ana ce da dabbobi? Dabbobi wani muke da su? Ya za ana kula da su? Ya za su na karuwa? Idan sun karu, ya za a yi kowace dabba ta samu abinci gwargwado ba tare da an samu matsala ba, su ma ba za su shiga bari ba? Ya za a samu da duk abin da ya kamata? Haka ya fitar da na shekara 14, kuma ba a yi yunwa a cikin ƙasar ba. To mu yanzu babu Yusufin a cikin mu ne? Me yasa ba za mu haɗu ba? Me yasa ba za mu haɗa kanmu ba? Manoman garin babban mutum mu ce to bana an yi noma, ya tsari yake, ya za ana fitarwa? An yi wani sarki a ƙasar Haɗeja, Maulana Shehu Muhammadu Gibrima, ya taɓa zuwa shekarar da ana cikin yanayi na abinci. Wannan sarkin a Haɗeja da Shehu Muhammadu Gibrima ya zo da mutane, ya turo su a zo ƙasar Kazura a siyo kayan abinci. Suna zuwa sai shi Bula Mangare sai ya ce ai sarki ya ce a daina sai da abinci a ƙasar nan gabaki ɗaya, a taskance abinci. Ko?
Wanda bayan Allah suna faɗa yana daga karamomin Shehu Muhammadu Gibrima, ya ce to ai kwa laifinmu ne, don haka daga yau ba za a ƙara zuwa neman abinci daga guri zuwa wani gari ba. Shine daga lokacin ya musu wannan addu'ar, albarkar noma ta buɗe a garin gabaki ɗaya. To ni darasin da nake ɗauka ba albarkar addu'ar ba, na san yan uwa jazbar da za a shiga kenan. To ni kuma jazbar da muka bi ta sarkin garin mu da ya ce kar a siyar da abinci. Me yasa ya ce kar a siyar? In kun siyar za ku shiga ne yunwa. Kun fahimcen da kyau? To haka ya kamata manoman mu su gane. Allah ya sa wannan saƙon ya isa a samu a yi aiki da shi. To wannan strategy haka aka ɗabbaka shi a garin Madina, da mun gani a cikin strategy ɗin na haɗuwar al'umma ɗin. In ba al'umma ba ta haɗuwa ba, wani gyaran da zai. Haka nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake da kyakkyawan strategy na haɗuwa a cikin tsarin tsaro. Na gode wa Allah, a jihar Katsina nake. ‘Yan uwa na wannan jihar, yana da kyau wallahi mu faɗaka, mu gane cewa haɗin kai a cikin jihar Katsina, haɗin kai, ƙaunar juna da girmama tsarin doka da biyayya ga jagorori yana daga abin da zai taimaka wajen samun nasarar tsaron da ake nema. Lokacin da manzon Allah ya je garin Madina, mun san zama yayi, ya ce a kirawo Yahudawa, a kirawo Larabawa, a kirawo Kiristoci, kowane mai addini a kirawo shi, ku zo mu zauna mu tsara tsarin zamantakewa a garinmu, kuma kowa ya yi wa wannan zamantakewar biyayya. Shine constitution na farko da aka fara rubutawa a duniya, wanda aka fi sani da Wasiƙatul Madina. Idan aka ce al'umma suna da jagora, yana iya bakin ƙoƙari wajen ya za a samar da tsaro, sai wani ya ce shi ba zai bi wannan tsarin jagoran ba, ko kuwa ba zai ba shi kyakkyawan goyon baya ba, to ƙarshe al'amarin da zai faru da al'umma shine nadama da kuka da ɓarna a cikin wannan al'umma zai ƙara yaɗuwa, kuma tsaron da za a same shi ba. An je yaƙin Uhud, lokacin da Sayyidina Rasulullah ya tsara musu abu suka ƙibi, me faru? Walaqad sadaqakum Allahu wa'adahu istahsunakum bi iznihi hatta idza fashiltum wa tanaza'tum fil amri wa asaytum min ba'di ma arakum ma tuhibbun, minkum man yuridu ad-dunya wa minkum man yuridu al-akhirah, thumma sarafakum ankum liyabtaliyakum wa laqad afa ankum wallahu dhu fadlin 'ala al-mu'minin. Ai da aka muku alƙawari aka ce za ku yi nasara, ce muku aka yi ga jagoran ku tsara muku yadda za a yi. Ni kullum ina jiyo wa ɗan jihar nan wata damuwa. Ba mu saba jin shugabanni suna fitowa suna fito da sirri irin na tsaro sosai kamar da gwamnan jihar nan yake ba. Ni ba ɗan jihar ba ne, ballantana ma a ce kamfen da ke masa. Amma ina so mu gane a matsayinsa na shugaba, za ka ji ya fito yana ana kaza, wasu na zagon ƙasa, wasu na to don al'ummar jihar ba za su tashi su ba su wata goyon baya ta yadda za a yi nasara a cikin matsalar tsaron nan ba? Idan an samu nasara, ba gwamna ne ya nasara ba, mu ne muka yi nasara. Ba shi ne ya nasara ba, mu ne muka yi nasara. Don al'ummar tamu ce. Gwamna wata rana zai tafi, amma mu kuma muna nan a cikin jihar. Sannan kuma ba shi da 'ya'yansa ne ake ɗauka ba, mu ne da 'yan uwan mu ake cutarwa. To babu wani tsaro da zai samu ba tare da an samu cikakken goyon baya ba. Kuma ni ina kallon cewa lokaci yayi da al'umma a kowace unguwa a jihar Katsina, a kowane gari a jihar Katsina, za su dinga zama suna tattauna wannan matsalar, wata irin gudunmawa za su ba don kawowa ƙarshen ta, kamar yadda manzon Allah ne. In dai har za mu yi haka, to ina da yaƙini za a samu cikakkiyar nasara da shawowa kan wannan matsala. Amma ana ƙoƙari, wani yana ce ai siyasa ce kawai. Ina kallon mutane da irin maganganun da ake, ai siyasa ce kawai, ai kawai duk munafurci ne. To da irin wannan haka za mu ta zama a cikin wannan matsala ne. Wajibin mu ne a halin da muke ciki mu taimaki gwamnati da abubuwa kamar haka, bayan goyon baya, sannan ya zamanto mun taimake ta da addu'o'in samun mafita akan wannan matsala. Al'umma su ne gwamnati, ma damar ba su taimaka mata ba, To har abada ba ta taɓa yin nasara a cikin al'amuranta ba. Kuma wannan matsalar tsakankanin mu take. Ni ina maimaita cewa babu wata matsala ta sunan tsaro ko tattalin arziki da idan al'umma suka haɗu ba za su kawo ƙarshen ta ba. Muna da darasi a cikin rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da yadda ya yaƙi matsaloli tsakankanin al'umma, kuma waɗannan matsalolin suka zama tarihi. Shi dai kullum haɗuwa, komin kankantar ku idan kuka haɗu, to insha Allah za a samu nasarar da ake da buƙata. Mutum 1000 suka zo yaƙin Badar, mutum 313 musulmi, mutum 1000 ba musulmi ba kafirai, amma ƙarshe mutum 313 suka yi nasara akan ne akan mutum 1000, saboda wayannan akwai haɗuwa da fahimtar juna tsakaninsu da jagoransu. Wayancan kuma ko da akwai fahimtar juna a tsakaninsu, ba su da jagora irin manzon Allah, babu addu'a tsakaninsu. Manzon Allah yana ya hayyu ya qayyum, ana yaƙi, haka aka yi nasara. Kan min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kathiratan bi iznillah. To lalle wajibi ne mu tashi da addu'a da kuma samar da cikakken goyon baya ga tsari na jagoranci, mu cire wata magana siyasa, al'umma ake so a ceto gabaki ɗaya, kuma wajibin mu ne mu tunanin abin da ya kamata a yi. Sannan ɗan uwa, haɗin kan nan tsakanin al'ummar musulmi, tsakanin mu a zamantakewar mu, tsakanin mu a cikin unguwannin mu, ni duk shekara yana daga abin da nake yawan jan hankali. Shi ba an ce haɗin kai, ai da yawan malamai suna wa'azi, a ba malami mai biyu akan haɗin kai akan a musulmi, wa ta sunu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Shi ya to ya za a haɗin kan ne? Ai haɗin kan ba wai kawai suna ba ne ko? Ya za a haɗa kan? Lokacin da aka zo garin Madina, manzon Allah da yake so a yi haɗin kai, me yayi? Sai yayi rabbul ukuwa, rabbul ukuwa bainal muhajirin wal ansar. Wai wannan ba misali ba ne a tsakanin mu? Me yasa ba zai zame mana misali ba? Kullum ina yawan faɗa, ana batun sunna ta yaɗu, na rasa menene ma'anar sunna a wajen mutane. Ita ba sunnar annabi, in dai annabi ya shiga ranka, in dai ya shiga, to sai ɗabi'u sun yi kyau. Ba yadda za a yi ka zama tsagera tantiri marar mutunci a unguwa, sannan kuma ka yi da'awar kai ne a kusa da manzon Allah. Lokacin da manzon Allah ya samu sahabbansa, ya same su, kawai ka kaddara ka ce wasu kamar 'yan daba suke, rayuwa suke a cikin duhun jahilci, a cikin zalunci, a cikin abubuwa na wauta da tabaranci da sauransu. Amma manzon Allah yana zuwa ya haɗe zukatansu, wa atasimu bi hablillahi jami'an wa la tafarraqu واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون كو تتذكروا تهتدون. To a nan za mu gane ku haɗu ƙarƙashin igiyar Allah guda ɗaya, kar ku rarraba. Ku tuna ni'imar Allah a gare ku, da ba a rarraba kuke, sai ya haɗe zukatanku. Da ita kuma rawa haɗuwar zukata mun sani ba za ta yi ba jagora, dole sai da jagora. Haɗuwar zukatan nan shine ya za a yi daga matakin unguwa mu gane ya al'ummar mu za ta haɗu. Idan akhlaq suka ɗagu suka zama maɗaukaka, to babu wata barazana da za ta tunkaro wa al'umma sai Allah ya kawo mata ɗauki. Na san dare ya ja, zan rufe da wata kalma. Hafarul Khandaq, lokacin da aka yi yaƙin Khandaq, ma'aiki da sahabbansa ba su wuce su 3,000 ba. Abu Sufyan ya haɗo kan Larabawa sun kai su 10,000, suka nufo garin Madina. Me suke so su? Suna so su ƙarar da annabi da sahabbansa. Wannan bayan yaƙin Uhud suka ce kawai za su je su ƙarar da shi da sahabbansa. Manzo Allah ya kira sahabbansa, shi da yake da Allah to yana sai ya tambayi Allah yadda za a yi. Shi da yake da mala'iku idan yake musu ku sako ku maida su, shikenan magana ta ƙare. Amma wannan so ne mu ɗauki darasi a rayuwa. In matsala ta tunkaro muku wanda kuka san tafi ƙarfin ku, to ku zo ku zauna ku haɗu.
Zai ba ku mafita, amma ba za ku rarraba ba, Allah ya ba ku mafita. Ya zami wannan ya ba da shawara. Har Salmanul Farisi ya ce, to mu da ya Rasulullah, idan irin wannan matsala ta zo mana a Farisa, zuwa muke tona rami mu kewaye garin da shi gaba ɗaya, sai ya zama duk mashigar garin gaba ɗaya ba ta yadda za a yi a iya shigowa. Ya ba da shawarwarin yadda za a yi. Maza Allah ce, to mu je mu tona gari fa ɗan uwa, ramin da za a tona ƙato ta yadda ba za a iya shigowa ba, wurare da duwar watsu da komi, a ce ku tona rami wanda girmansa ya kai ga dune doki in ya zo sai dai ya koma. Wannan wani irin aiki ne? Kuma mutanen da za su yaƙi nan ga su nan sun kamo hanya. Haka aka zo aka dinga tonar rami, aka dinga to sai da ya zama ma'aiki da shi da sahabbansa abincin da za su ci ma babu, sai sun ɗauki duwatsu sun ɗaura a cikin su don jikin ya nauyi. Da cikin mu'jizarsa ana cikin wannan aiki aka tadda wani ƙaton dutse ya zo ta kan inda ake sara, dole sai an fasa shi za a wuce. Sun taru su 3,000, babu wanda zai iya fasawa. An buge shi, an buge shi, ya ƙi. Ma'aiki yana zaune, aka zo aka ce masa, ya Rasulullahi, ga wani dutse, wallahi ba mu sanya da za a yi ba, an samu matsala a wajen. Ma'aiki ya tsaya gabansa ya ce, ku ban abu, ku ban madokin. Aka ɗauki madokin aka bashi. Sai na Rasulullahi, an ce ga dutse a cikinsa ba ƙarfi, ko 3,000 sun kasa, shi kuma ya ce ku ban madokin duk ku matsa. Yanzu aikin nan mutum nan zai yi mutum 3,000 da ɗori. Da ya ɗaga hannunsa mai albarka ya daki dutsen, sai wani haske ya tashi, sai dutsen ya tsage. Sai ce, alhamdulillah, mun buɗe Farisa. Bar magana. Ya ƙara dakarsa da biyu, ya ƙara tsagewa, sai Yaman ma an buɗe ta. Da yadda tashi na uku, wani haske tashi kawai, sai dutsen ya tarwatse da baki ɗayansa. Sai Rum ma an buɗe ta. A duka uku ya fasa dutsen da mutum 3,000 suka gaza fasawa. Sallallahu alaihi wa alihi. Haka aka yi. Ƙarshe aka ɗebe duwar watsinsa, kuma aka ci gaba da tonan, kuma masu yaƙin suka zo da gandankwansu, haka suka yi ta zama a wajen nan, wanda 'yar ma'arakar da aka yi mun santa mashhuriya, Ibn Abdulwuddin wanda ya haɗu da Sayyidina Ali, Sayyidina Ali ya kai shi ƙarshe ko bayan ɗan kwanaki suna ji suna gani haka suka juya suka koma ba tare da sun iya yin nasara akan manzon Allah ba. To wannan fa manzon Allah ke da yake da Allah, amma idan wani abu ya taso, sai na Rasulullah sai ya kira al'umma, sai a zo a haɗu, sai a samu mafita akan wannan matsalar. To ya kamata mu ɗauki wannan tsarin, mu gane haɗin kanmu a garuruwanmu, a unguwanninmu, a jihohinmu, a ƙasarmu shine kaɗai abin da zai cuce mu. Amma rarrabuwarmu, yaƙar junanmu, cin dunduniyar junanmu, ba abin da zai mana in ba cutar da mu ba. Allah Ubangiji ya ƙara haɗa kanmu, ya saukar mana da albarka a garuruwanmu, ya saukar mana da rahama a cikin ƙasarmu. Allah ya mana maganin dukkan matsalolinmu. Na ja lokaci mai tarin yawa, a yi mun afuwa. Ga khalifa yana nan, na san suna da kalmominsu da kuma addu'o'insu. Ni ina ganin zan wadatu da waɗannan ɗan kalmomi. Allah ya maimaita mana, Allah ya ƙara maimaita mana. Malamanmu da suka yi wafati, Allah ya jaddada musu rahama. Waɗanda muke tare da su, Allah ya ja mana kwanansu, da mu da su gaba ɗaya Allah ya samu cika da imani. Kowace shekara ku kasance a cikin alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.